Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Kashi na 88. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tausayin yayarta ne ya cinye zuciyarta, ashe haka ta damuwa a kan rashinta. Ƙasa take son sharewa ta yi rubutu, Amna ta miƙe ta kawo mata takarda da biro, ta sanya hannu biyu ta karɓa, takaitaccen rubutu ta yi a cikin takardar. Tsoron kar na zama sanadin rabuwar auren ku da yaya Mustapha ya sa na tafi daga gare ku Ukti Amina, ki yafe min. Ban san ba zan zama da san na san zan zama sanadin tarwatsewar jin daɗin rayuwarku. Mai Ramfiri shine sunan ƙauyen da na rayu tsawon lokaci a cikinsa kafin zuwan 'yan tawayen ta da ƙayar baya su tarwatsa garin su kashe mijina da manyan yara na biyu mata da su ma nake zaton sun mutu, Amina da Fatima. Shekaru 6 yanzu da mutuwarsu, bayan su ina da wata 'ya ita ma da sashi ya same ta ta mutu. A yanzu Bulama shine kaɗai ɗana. Falmata take tunanin daɗin da ke ga mallakar idanu ta tadda shi ya wuce haka, jin kanta take tamkar sabuwar halitta. Har ba ta so bacci ya shiga tsakaninta da ganin hasken duniya. Karambani kuwa babu irin wanda ba ta yi, har girki take karambanin yi, Yusuf kuwa yana taya ta. Shi ma a ɓangarensa baya gajiya da duk wasu tambayoyi da ko karambanin da za ta yi. Wani irin so yake yi yake mata yana ririta ta. Mama da kanta ta san cewa yanzu mamarta ta samu waraka saboda wata kulawa na musamman da idanunta sun hango mata wani datti a jikin kayan mama. Za ta yi maza ta gyara ta sauya mata wani. A kullum ta Allah sai ta miƙa godiyarta ga Yusuf kamar yadda cikin duk wasu sallolinta sai ta ƙara godewa Allah kan wannan babbar kyauta da ya yi mata na dawo mata da ganinta. Godiyar da take yi wa Yusuf ba a fatar baki kaɗai ya tsaya ba, har a aikace take gwada masa, ta yadda take nuna masa ƙauna tare da ɗaukar bukatunsa ba tare da gajiyawa ko ƙorafi ba. Kamar yadda likita ya ce tana ci gaba da zuwa ana duba ta, babu wata sabuwar matsalar da ta ɓullo tunda aka yi mata aiki. Idan tana da wata damuwa to ta lafiyar mama ce, wacce kwana biyu ciwonta yake ƙoƙarin tasowa, suna danne shi da tarin magunguna gami da ƙara ƙaimi wajen kulawa da ita. Amma duk da haka kallo ɗaya za a mata iya hango tarin raunin da ke tare da ita tun daga cikin raunanan idanunta da suka ɗan sauya launi zuwa ruwan ɗorawa har zuwa ƙafafunta da hannayenta da suka ɗashe suke yawan ɗaukar sanyi. Gaba ɗaya Falmata da shi kansa Biya Murad Yusuf ba sa tare da walwala sosai. Baban mama, ko dai za a sake komawa asibitin nan ne maganar aikin mama? Yusuf wanda yake shafa kan maman wacce take kwance cikin jikinsa lamo, ya dago kansa yana duba idanuwan Falmata da suke nuni da ƙarara da damuwar da ruhin take ciki. Fatima, duk wasu bayanai da za mu sake samu daga dokta ba su wuce batun baya da sun ka faɗin mana ba, wanda kuma mun bar lamarin ga Allah zuwa lokacin da za a samu damar yin aikin. Shiru tai tana ci gaba da kallon shi cike da damuwa, so take yi wani yunƙuri ko mai kankantarsa. Jiya gangar jikinsa na karɓar saƙon da ke fitowa daga cikin ƙwarar idanunta masu kyawun kallo. Idanunki suna da kyawu idan kina kallon mutum da su, Fatima.
Lokacin da ba su da lafiya kyansu bai kai haka bayyana ba. Kina da sassanyen kallo mai cike da nutsuwa. Murmushi ta kaɗan kafin ta kira sunan shi baban mama, sai kuma ta yi shiru. Kama hannunta da yake kusa da shi ya riƙe. Ya ce ina jin ki menene? Dama na ce ko za mu je a gwada ni. Gwaji Fatima, wani irin gwaji? Akwai damuwa ne ga lafiyar jikinki. Sun da kai take ta sake ji tana jin nauyin zancen akan harshenta. Sai dai tana jin ta iya yin komai domin ganin mama ta samu lafiya. Muryar ta ciki ta ce ko Allah zai sa a dace, ko waye a jikina akwai abin da za a yi amfani da shi wajen yi wa mama magani. Kiris ya rage biya Maraɗi Yusuf ya kwashe da dariya sai dai ya gintse saboda yana son janta. Fatima, kin manta likita ya ce ke baki iya ba da jininki. Cikin sauri ta katse shi, ai ba jini na ba, waya auna ko akwai cikin. Cikin a ina? Ya ce da dariya a cikin sautinsa. Ɗago kanta ta yi tana iya hango hasken haƙoransa da yake dariya. A jikina ko? Dariya ya kwashe da ita cikin ransa ƙaunarta na sake yawaita. Kunya da kawaicinta yana burge shi haɗi da salon rashin wayewarta da baya sa ta fidda tsagwaron ƙauyancinta. Fatima, ciki ai sai ya nuna alamunsa tukun ake zuwa a yi gwaji, haka nan bai yiwuwa a je ga gwaji. Sai ai mana dariya. Shiru Falmata ta yi tana ganin wautar kanta, to ita ya za ta yi ne? Ta matsu mama ta warke ta samu lafiya kamar sauran yara. Tsintar kanta ta yi da addu'ar Allah ya nufe ta da samun ciki na kurkusa domin lafiyar mama. Daren ranar ba su samu bacci ba saboda jikin mama da ya tsananta. Idan ban da nishi da ƙananan kuka babu abin da take yi. Hankalinsu baki ɗaya a tashe Falmata ta rungume ta, an jima Yusuf ya ɗauke ta ya ɗora ta a jikin shi. Haka suka yi ta fama. A safar farko a cikin tsananin sanyi suka nufi asibiti, a take likitoci suka shiga ba ta kulawa. Ba fawa guda ba ciwon ya lafa ta samu bacci tana rungume a jikin Falmata. Ƙarar wayar sai sanya shi miƙewa daga kujerar da yake zaune ya ɗan taka zuwa ɗakin yana ɗan ɗaga kira. Wanda yake kira ne daga Tafida. Yusuf, akwai al'amari mai girma da mu yake tunkaro ka. Su ne kalaman da ya ji Tafida ya furta masa ba tare da sun ko gaisa ba. Jiya ya ci gaba da cewa bayan tsawon shekarun da ka kwashe kana ɓoye kuskuren da ka aikata, yanzu komai yana dab da bayyanuwa ba tare da ka farga ba. Mutanen da suka ɗau lokaci suna bibiyar sawun duk wani motsi naka ba tare da ka kai ga hankalta ba, gab suke da cimma nasara a kanka. Ya zama dole ku dawo tare da kai da 'yar taka da matar da ka aura wa kanka kafin komai ya lalace. Mafi girman lamari shine nan da kowane lokaci mai martaba tare da Hajiya Umma zuwa kan iyalai tare da 'yan uwanka za su iya sanin mummunar fuskarka. Makiya kuma za su samu damar kasara ka wanda ka fi kowa sanin me hakan yake nufi. Tafi da me ke faruwa yi gaggawar sanar min. Ni a matsayina na ɗan uwa gare ka zan yi dukkanin bakin ƙoƙarina wajen ganin lamura ba su munana fiye da kima ba, duk kuwa da cewa ni ba a bakin komai nake gare ka ba. Nan ne ya ji ƙarar alamar yankewan kira, tashin hankalin da ya zo masa a lokacin mai girma, mai tafi da duk ya faɗa mishi, ta yaya ya san cewa tare yake da Fatima da Mama, su waye makiyansa masu bibiyar rayuwarsa. Fallasuwar asirinsa a wajen iyayen shi hakan na nufin ɗebe ƙaunarsa daga zukatansu. Wai shi me yake shirin faruwa ko kuma ya riga ya faru? Ya zama dole ya koma gida. Da sauri ya shiga neman layin Tafida sai da har ta gama ƙara bai ɗauka ba. Ya sake gwada kira a karo na biyu nan ma ba a ɗauka ba. Tashin hankalin sai ya yawaita da har Falmata ma ta kai ga fahimta. Damuwarsa ta ƙara mata damuwa. Sau biyu tana tambayarsa ko me yake damun shi. Yana ce mata ba komai. Kafin dare mama ta warware, don haka suka koma gida. Falmata ta haɗa ruwa mai zafi Ta yi wa mama wanka ta shirya ta cikin jibga-jibgan kayan sanyi. Kasantuwar cikin magunguna da alluran da aka yi mata akwai masu sa bacci, bata jima da bacci ba ya ɗauke ta. Ita ma wankan ta shirya cikin wando white leg da rigar sanyi ripe sweater. Ta ɗaura hular sanyi a kanta. Ta fito ta cin masa yana zaune ƙasa ya jingina bayansa da kujera, hannunsa biyu tallafe da ƙeyar shi. Babu wadatar haske a falon saboda duhun dare da ya shigo fitilar falon kuma ɗaya ce a kunne, kasantuwar idanun nata ba gani suke sosai ba, ya sa bata ma kai ga saninsa a wajen ba, sai duhu take gani. Fatima ya kira sunan Talle da ya ga ta kashe. Ta kashe ƙafa daga ƙofar ɗakin. Alamun tana buƙatar ɗan jagora. Zo nan, ya ce da ita. Inda take iya hango duhunsa ta nufa a hankali. Kallo yake binta da shi ganin yadda kayan suka karɓi jikinta. Musamman ɗan wandon da bai kai ga sauka ƙasa ba. Daga ƙugunta ya zauna ɗan saboda ɗaura shi da aka yi a kan rigar. Hannunta ya kama ya ƙarasa zaunar da ita a kan jikin shi. Yana jin yadda ƙamshin daddaɗan turaren da ta fesa yana ratsa hancinsa. Ga mota a jikinsa tana jin damuwar rashin walwalarsa na damunta. Alhamdulillah, mama ta samu sauƙi ko, ta ce da shi da dabarar son jin makasudin damuwar shi. Mama ta samu sauƙi alhamdulillah, ya ce yana ƙanƙame ta a jikin shi. Har hankalinmu ya kwanta. Bana son ciwon mama, ina tausayinta. Ya ce Fatima, za mu kasance cikin shirin zuwa wasu kwanaki nan gaba za mu koma gida. Ɗago kanta ta yi na son ganin fuskar ko Allah zai sa ta fahimci damuwar shi. Baban mama na ɗauka sai an samu lafiyar mama. Zai yi magana wayarsa ta yi ƙara, ganin suna Hajiya Umma a fuskar wayar ya sa zuciyarsa tsinkewa. Da sallama ya ɗau wayar, sai dai yadda yake ji ta amsa mishi ya sa jin hankalinsa ya sake tashi. Sama-sama ta amsa gaisuwar shi, bayan nan abin da ta sanar da shi shine kawai duk me yake nemi izini ya taho gida cikin kwanakin nan kusa. Shiru ya bayan ya ajiye wayar, tabbas akwai abin da yake wakana game da shi a gida. Baban mama ya katse hanzarinta. Fatima, zuwa mu koma gida a gaba za mu dawo neman lafiyar mama. Sai ta mayar da kanta jikinsa ta shiru baki ɗaya. Walwalar da ta ɗan samu na murnar samun sauƙin mama ta kau. Daren ranar babu wani armashi gare su, musamman ma Falmata da damuwar da take ciki ta haifar mata da zazzaɓi da ɗan ciwon kai. Don haka washe gari ta tashi haka sukuku da ita. Karin kumallo ma sama-sama suka yi. Bayan sun gama karin kumallon su, dukkanin su biyun sun yi shiru, sai mama ce take ɗan wasanta. Ya ce na yi mana tanadin jirgin komawa, za mu tafi ranar 18 ga watan gobe. Muryarsa ta ratso shirin wajen. Allah ya kai mu baban mama, ko za ka sanarwa da Hajja ita ma ta fara shiri. Ya ce zan sanar da ita idan ya rage kwanaki 10 mu tafi. Sai ta yi shiru cikin kwanaki 5. Idan ya rage kwanaki 5 da tafiyar mu sai direba ya ɗauko ta daga Najeriya. To Allah ya kai mu, ta faɗa. Wasa gaske cikin 'yan kwanakin Yusuf ya gaza samun kwanciyar hankali. Tsoro ne cike tab a ran shi, duk da cewa babu wanda ya sake neman shi kan wani batu, sai dai yana tsoro ne ko a ƙasa dabo. Falmata ta gaji da tambayarsa kan yadda ya zama koyaushe cikin tunani babu nutsuwar kirki. ‘Yar soyayyar da yake gwada mata mai sanyi ya shiga zuci duk ya rage, a wasu lokutan ma raba dare yake tunani da juye-juye. Kasantuwar daman ita mace ce marar hayaniya mai kammalewa, sai bata tsananta shishige masa ba, ta ɗan janye jikinta ita ma ta mai da hankali baki ɗaya kan mama. Da kuma fama da kanta da take yi saboda wani ciwon kai marar daɗi da yake addabarta, tare da bugun zuciya fiye da kima. Duk da ta yi wata 'yar hidimar sai ta ji mummunar gajiya.
Da bugun numfashi sun taso mata. Mama da kanta ta san cewa babanta ya rage kula da dararrakinta, sai saboda duk ta dame shi zai samu ya zame ta. Ya shiga ɗaki ya rufe. Ya rage sati 2 tafiyar su da yake tsawon kwanaki kusan 10 da yin wayarsa da Tafida. Wanda duk yadda ya so ya samu sake yin magana bai samu ba. Tafidan ya ki ba shi haɗin kai, idan ya kira wayarsa bai ɗauka. Saƙonninsa ko ya tura su babu adadi a kan yanar gizo. Da kai tsaye ta hanyar saƙon karta kwana. Nan ma ga shaidar an karanta saƙo amma babu amsa. Don haka shi ma ya zuciya ya daina neman shi. Ya fito wanka da safe ya tarar da miss call ɗin Tafida da hanzari ya ɗau wayar bai ko tsaya shafa mai. Ya sanya kaya bai ɗau wayar ya shiga neman layin shi. Sai dai kakarin amai da ya jiyo daga falonsa ya sanya shi sauƙi wayar daga kunnensa ba tare da ya kashe wayar ba ya fito falon. Hankalinsa a tashe ya ƙaraso ga Falmata wacce take durƙushe daga ƙofar kicin ɗin sai ta amai. Da hanzari ya ƙaraso wajen ya riƙo ta zuwa jikinsa bayan ya ajiye wayar a ƙasa. Da aka riga aka ɗaga kiran daga ɗaya ɓangaren ba tare da ya sani ba. Me yake damun ki, baki da lafiya ne? Bata amsa ba. Illa yunƙurin aman da ta ci gaba da yi duk kuwa da babu komai a cikin nata. Shafa bayan ta ya shiga yana ɗan bubbugawa tare da jero mata sannu. Mama wacce tashinta kenan daga barci ta jiyo muryar su ta fito. Ita ma ta tsaya tana kallon su fuska ɗauke da alhini da ‘yar murya ta ce, Baba, baba, mama me ya same ta? Ya ce, Princess, mamanki ba ta da lafiya ne. Ɗauko min daga ɗaki na goge mata baki tishu. Ta juya ta ɗan gudu zuwa ɗakinsu. Sannan Fatima ya ce cike da tausayawa. Daga can ɗaya ɓangaren hawaye masu ɗumi suka silmiyo daga idanun Hajiya Umma. Ta zare wayar Tafida daga kunnenta tare da miƙa masa wayar. Karɓar wayar ya duba wayar ya ga ba a katse ba, don haka cike da tashin hankali ya kara a kunne yana fargabar ko wani abu ne ya faru da Yusuf ɗin. Sai da ya ƙara shi maganarsa bai ji Yusuf ɗin ya amsa ba, sai muryar wata mace yake ji ƙasa-ƙasa. Don haka ya katse wayar ya yi waigo ga Hajiya Umma. Umma, lafiya Yarima yake kuwa? Babu shakka lafiya yake, ta amsa da wata irin murya. Ganin yanayin ta ya sa Tafi da miƙewa ya mata sallama zuciyarsa cike da tunanin me haka Yusuf ya faɗi wanda ya sa Hajiya Umma ƙwalla. Shi dai zuwa ya yi ya gaishe ta tare da ci gaba da kwantar mata da hankali bayan tashin hankalin da ta shiga na kwanaki sakamakon wani al'amari mai girma da ya taso game da Yusuf ɗin, wanda shi ya yi tsayuwar daka wajen ganin lamarin ya daidaita da a yanzu yake mataki na ƙarshe na gyara komai, wanda kuwa hakan ba zai samu ba sai da haɗin kan Yusuf ɗin. Tunani ko zai yadda da lamarin da zai je masa da shi a matsayin shawara ko ba zai yadda ba ya sanya shi yin jinkiri yana nazari, don haka nema ya ƙi yarda su yi magana da Yusuf ɗin. Sai fa yau da Hajiya Umma ta sa ya kira shi a gabanta ta warware masa labarin mummunan ƙullin da aka so yi mishi. Sai kuma ga Umma ta ƙare wayar ba tare da ta ce komai ba sai ƙwalla. Lamarin da ya ƙulle masa kai kenan, ko ma menene zai kira Yusuf ɗin ya ji. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.